Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Safina ta kawo su Umma abinci, inda kuma ta tambaye ta ta bata labarin 'yar ƙasarsu ce Najeriya. Ta kirawo Abba akan cewa Safina ba za ta koma ba. Inda Abba cikin dabara ya ce ta koma masaukinta kuma ta yi dabara kafin lokacin ka musu abinci yayi ta gudo domin su taimake ta. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Safina zuciyarta ta shiga ruɗani sosai. Sai tunanin take kanta ya kulle gaba ɗaya, ta rasa kuzarinta. Tana son da gudu, tana tsoron abin da zai je ya dawo. Haka ta shiga ɗakin ta ɗauki wasu kuɗi da ta ajiye a cikin kayanta wanda ta samu jiya ta makale a ƙugunta. Dama ta sauya kaya zuwa na girki, sai ta koma kicin ta ci gaba da aiki. Har kusan ƙarfe 5:30 na yamma zuwa lokacin ta gama yarda da shawarar da zuciyarta ta yanke mata. Haka ta fito daga kicin ta koma ɗaki ta sauya kayan zuwa na waiter. Ta dawo falon hotel ɗin na ƙasa. Kowa yana ta da hadarsa. Dabara ta ta je kicin ta faki da mutane ta ɗebo donut ta sanya a kwalin da ake sakawa. Ta sanya a farar leda sai ta fita. Ta je ta zagaya, wani security ya tare ta yana tambayar ta ina za ta. Cikin dakiya ta ce zan miƙa sako ne a waje. Wani ne ya oda za a bashi. Da yake hotel ɗin akwai tsaro, saboda kar su samu damar guduwa, shi yasa ta gaya mai haka. Bayan ya gama sauraron ta sai ya bata hanya, ce ta je kar ta bata lokaci. To ta ce ta wuce cikin sauri. Tunda Allah ya bata nasarar fita babban gate ɗin hotel ɗin, sai ta zuba a guje, da yake gari ne da babu ruwan kowa da kowa. Ba wanda ya damu da in kana gudu ko kana tafiya a hankali. Sai da babu wanda zai kula ta saboda sai a zata ko sako ta je kaiwa. Sai da ta shanye titin kafin ta sha kwana ta tare taxi ta faɗa masa suna asibitin da zai kai ta. Da yake ta riƙe sunan asibitin, suka wuce ya kai ta har bakin gate ɗin, ta biya shi kuɗinsa ta shige ciki da sauri. Lokacin gari ya soma duhu, ba kowanne ne ya damu da kowa balle a gane ita ce. Tana isa ƙofar ɗakin ta sauke ajiyar zuciya ta kwankwasa. Abba da ya zo ya buɗe, yana ganin ta ya saki ajiyar zuciya, domin shi ma da tunaninta suka yi ne dan ya kasa koma asibitin ma. Suna tsumayen ko za ta dawo ko akasin haka. Wuri ya bata ta raɓe ta shiga, ta samu Umma tsaye tana kallon ta. Abu ya kulle ƙofar da ki sannan ya dawo ya zauna akan ɗaya kujerar ɗakin. Umma ma ta zauna, Safina ta zauna kan kafet riƙe da ledar donut. Abu ya kalli Umma ya ce, "Hajiya, yanzu hankalinki sai ya kwanta tunda ta dawo. Ke ya sunanki?" "Sunana Safina." "To Safina, ina so ki bamu labarin ki, ki tabbatar da gaskiya kika faɗa mana. In kika yi min ƙarya, ni da kaina zan ɗauke ki na maida ki inda kika fito." Da sauri Safina ta ɗago kai, ƙirjinta yana harba a cikin sauri. Haka ta danne tsoronta da hawayen da ke saukar mata. Ta shiga ba su labarin ta tun daga farkon maraicinta har rasuwar iyayenta har ƙasar da ta ta zuwa, yanda Hajiya Hauwa ta saida ta a ƙasar Germany. Inna lillahi kawai sa Abba ke ambata. Ummu ko sai kuka don ta kasa danne zuciyarta. Tsananin tausayin Safina ya ratsa ɓargo da jijiyoyin jikinta. Har a zuciyarsu sun yarda da bayaninta. Yarinya ƙarama da ganin wannan baƙin ƙalubalen rayuwa ta faɗa. Lallai wannan shine ƙaddararren al'amari wanda babu tsimi babu dabara sai ya riske ki. Sannan Safina, Allah ya sa ki cinye jarabawarki. Amin ta ambata tana share ƙwallarta. Yanzu za ki zauna da mu a nan har mu ga ta inda zan fara bincike akan lamarinki. Dan dole ne mu yi wani abu akai don ceto ‘ya'yanmu da suke cutarwa, a kawo su wannan ƙasa a saida su. Ai wallahi Alhaji, ba za mu taɓa barin garin nan ba sai an ɗauki tsatsauran mataki a kansu. Kar ki damu, za a yi wani abin insha Allah. Ya miƙe ya fice daga ɗakin. Abu bai zame ko ina ba sai wajen jakadar ƙasar mu da yake nan ƙasar. Ya sa'a sun haɗu nan, Abu bai fayyace mashi komai da ke faruwa. Jakadan ya sha tsananin mamaki, bai taɓa jin labari makamancin hakan ba. Nan take ya kira waya aka sada shi da shugaban ƙasar mu, ya faɗa mashi komai. Nan take shugaban ƙasar mu ya tabbatar za su yi magana da shugaban ƙasar Turkey ɗin. Suka yi sallama, Abba suka ci gaba da tattaunawa.
A can hotel ba su ankara da rashin Safina ba sai lokacin da kai abincin su Umma yayi kafin suka gane ba ta gidan. Dan sun iya duk binciken su ba su ganta ba, abu kamar wasa an rasa Safina. Ba ƙaramin tashin hankali Laila ta shiga ba. Mr. James ya ta faɗa akan sakacin da suka yi har ta fita. Na haka barazana ce a gare su. Haka suka zauna jungun-jungun kamar an yi musu mutuwa. Kowanne da abin da yake sakawa. Abba kafin ya dawo sai da ya biya wani boutique ya siya Safina dogayen riguna kala uku. Dan Umma ce ta kira shi akan ya siya mata. Bayan ya dawo suka buɗe mata ɗakin Akram suka yi mata masauki a nan. Suka kulle ta baya. Wani namiji aka aiko ya kawo musu abincin daga hotel. Suka karɓa ba su nuna komai ba. A ranar Safina ta yi kwanan nutsuwa ba tare da fargaba ba, don har sai da ta makara. Ko da ta tashi ta samu sun aje mata breakfast, sun rufe ta da baya. Sun shiga asibitin don ranar za a yi wa Akram aiki. Wanka ta fara yi, ta sa ɗaya daga cikin rigar da Abba ya siyo mata, ta yi sallah ta karya, sannan ta kuma bin lafiyar gado ta kwanta. Cikin asibitin kuwa an shiga da Akram ɗakin da za a yi mishi aiki. Likitoci uku ne a kan Dr. Anil, Dr. Yusuf da wani Dr. Sam. Abba da Umma suna bakin ƙofar shiga section ɗin tiyata, sun yi jungun-jungun suna tauraron fitowarsu. Zuwa wannan safiyar shugaban ƙasar mu ya kira shugaban ƙasar Turkey, sun yi magana wanda ya ɗauki alƙawarin zai sa a yi bincike akan hotel ɗin. To a safiyar shugaban ƙasar ya sa jami'an tsaro suka shiga bincike hotel ɗin a sirrance. A nan Najeriya ma an shiga tattauna maganar a fadar Senators. Duk da Abba baya nan ya kira waya an yi komai a cikin kunnensa. Alhamdulillah, lamarin an ɗauke shi serious. Ɓangaren Akram kuwa sai da suka shafe kwana 2 suna aikin abu guda kafin suka kammala aikin gaba ɗaya. Likitocin sun fito, su Abba suka miƙe suna tambayar an gama. Dr. Anil ne ya murmushi ya ce mu je ofis za mu yi magana. Haka suka bi bayan shi zuwa ofis ɗin. Dr. Yusuf suka zauna gaba ɗaya sai da likitan ya gama rubuce-rubucensa. Daga bisani ya ɗago kai ya dubi Abba ya ce, "Alhamdulillah, mun yi mishi aiki gaba ɗaya cikin nasara, kuma insha Allah muna sanya rai zai farka cikin ƙoshin lafiya." Hamdallah su Abba suka shiga yi suna ƙara jaddada godiyarsu ga Allah, sannan suka miƙa godiya ga likita. Na likita ya ɗora da cewa insha Allah zai farka zuwa gobe ko jibi. Sai dai akwai wani babban abu da na mance ban faɗa muku ba. Wannan aikin da muka yi mishi akwai wani gwaji da muke buƙatar yin sa. Likita, wannan wani irin gwaji ne haka? Muna buƙatar matarsa a kusa duk lokacin da ya farka zuwa kwana 2. Aikinsa ya yi sauƙi, ya samu lafiya, to zai kwanta da matarsa domin mu tabbatar da aikin mu ya yi kyau kuma babu sauran matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya ba shi da mata, kuma kaga ba a ƙasar nan muke ba, yanzu ta yaya har za a ɗaura mishi aure a turo matar ƙasar nan? Da mun san da wannan tunanin ai da mun yi mishi aure tun kafin a taho aikin. Ku yi haƙuri, wallahi na manta ne ban sanar muku ba, kuma wannan gwajin shine farkon abin da muke buƙata da zarar ya farka. Ka san mu yanayin yadda muke aiki bai da wahalar haɗewa, kuma zai tashi cikin kuzari sosai. To yanzu ya za mu yi, babu isasshen lokaci, cewar Umma tana ƙara shiga damuwa. To ku dai je ku yi tunani, in har za a samu jirgin da zai zo a gobe ko jibi sai ku san abin yi. Likita, yaushe aka yi biza har a taho? Ka san mu ƙasar mu biza tana ɗaukar lokacin kafin a samu. Gaskiya laifina ne, ku yi haƙuri, amma ana buƙatar a yi mishi aure cikin gaggawa. Cike da damuwa su Abba suka bar ɗakin likita suka tafi ɗakin Akram, don har an maida shi zuwa ɗakin da yake jinya. Kwance yake yana barci cikin nutsuwa yana fidda numfashi. Hawayen da Umma ke dannewa ne sai da suka sako ta rabka tagumi. Tana tunanin yadda za su ɓullo wa lamarin. Abba kuwa zama ya gefensa ya shiga karanto masa addu'a yana tofa mishi. Sai da suka ɗan jima haka kafin suka koma masaukinsu. Safina ta farka ta zauna a gado sai tunani take iri-iri. Gaba ɗaya Umma sun manta da ita. Dan damuwar da suke ciki ya fi nata a yanzu. Jin motsin dawowarsa ya sa ta sako kan gadon ta dawo kan kujera ta zauna tana jiran su buɗe ta. Sai yanzu ta shiga tunanin waye suka kawo asibitin yake jinya. Kuma barcin dole ta yi domin jininta yana son yawo. Abba kuma fita yi zuwa wajen ambassador da ya kira shi, sai a lokacin ma ya tuna da Safina. Zuwa rana buga ƙofar ɗakin su Umma shine ya tashe ta. Cikin sauri ta miƙe ta buɗe, sai ga wannan saurayin shine ya kawo musu abincin rana. Ta amsa ta rufe ƙofa. Sai lokacin ta tuno da Safina ta dafe kai tana subhanallahi, gaba ɗaya ta manta.
Da sauri ta fito ta shiga ɗakin ta same tana zaune. Ganin Umma ya sa ta ta miƙe tana yi mata sannu da zuwa. Umma ta ƙirƙiro murmushi ta ce, "Safna, ki yi haƙuri mun bar ki ke ɗaya. Tunda muka dawo daga asibiti bacci ya ɗauke ni, shi kuma Alhaji ya fita." "Babu komai Umma, ya mai jikin?" "Da sauƙi alhamdulillah. Umma, wane ne kuka kawo ne ba shi da lafiya?" "Yaronmu ne wallahi Safna, ɗazun ma aka yi mishi aiki, sai dai fatan dacewa." "To Allah ya tashi kafaɗinsa ya sa kafara ne." "Amin, mu je ki ci abinci." To ta ce suka fito a tare ta rufe ƙofar suka shiga ɗakin Umma. A nan suka ci abinci. Umma ma dan dole ta ci dan gaba ɗaya ba ta jin yunwa. Dan kar ta ji a kanta wata matsala shi yasa ta daure ta ci. Haka suka yi ni a tare, Umma tana jin ta da hira dan ta sake sosai da ita. Har zuwa magariba kafin ta koma ɗakin Akram. Safina ɗan zaman da ta yi da Umma ta gane mace ce mai mugun kirki ga riko da addini. Zuwa dare bayan Abu ya da an kawo musu abincin dare sun ci sun kwanta. A lokacin Umma take cewa, "Ni kan Alhaji tun da nake wani tunani, ban sani ba ko hakan daidai ne." "Me kenan Hajiya?" "Yarinyar nan Safina, me zai hana mu haɗa ta aure da Akram tunda ba mu da wata dama a yanzu? Wataƙila Allah ya dubi lamarinmu. Wataƙila Allah ya dubi lamarinmu ne ya haɗa mu da ita cikin wannan ƙanƙanin lokacin, amma me ka gani?" Abba Yajim yana zurfafa tunaninsa ya ce, "Haka ne, amma ina tsoron wani abu Hajiya, saboda ba mu san asalin yarinyar nan ba." "Alhaji, mu ɗauka hakan wani ƙaddararren al'amari ne da Allah ya rubuta shi, babu tsimi babu dabara. Mu yi imani da Allah mu bar masa lamarin." "Gaskiya ne, to kina ganin yarinyar za ta amince?" "Bana tunanin za ta yi mana musu domin ita ma taimako take nema a gunmu don ta koma gida, kaga ba za ta ki mana alfarma ba." "Shikenan, kira mun ita mu yi magana. Kin san kuwa da har na yi tunanin kiran abokina Alhaji Mustapha da ke nan Abuja ya ba Akram auren ‘yarsa, mu samu a turo ta cikin satin nan. Alhamdulillah komai ya zo gidan sauƙi tun daga Safina. In ya so in ba sa son junan sai ya sauke mata nan gaba. Sannan zan biya ta maƙudan kuɗi in dai ta amince." Murmushi Umma ce ta ce, "Alhaji kenan, wato dai kana nuna kamar ka fi ni son Akramu ko?" "Ke ma ai kya faɗa, kin san yadda nake jin sa a raina kuwa. So so ne kuma son kai yafi." Dariya kawai ce ta fice ta isa ɗakin Akram ta buɗe da ki ta shiga ta samu har ta yi bacci. Sai ta tashe ta suka fito tare suka shiga ɗakin. Safina ta zauna kan kafet tana sauraron abin da za su ce mata. Dan ita duk tunaninta bai wuce na zancen hotel ɗin ba. Abba ya dawo kan kujera ya zauna, Umma ma haka. Abba ya soma magana. "Safina, zan roki wata alfarma, ban sani ba ko za ki iya yi min?" Safina ta dago cikin mamaki cikin nutsuwa ta ce, "Abba, wace irin alfarma?" "Safina, ina so ki ceto ran yaronmu da muka kawo asibiti. An yi mishi aiki, akwai wani gwaji da ake buƙata za a yi mishi wanda likitoci suka ce sai an kawo matarsa. To matsalar ba su faɗa mana da wuri ba sai jiya, kuma gashi ba shi da aure. To alfarmar da nake nema a gunki shine ki amince na haɗa ku aure da shi. In ya so zan biya ki da kuɗi masu tsoka, kuma nan gaba in ba kya son auren sai ya sake ki." Da ƙirjin Safina ya shiga bugawa da sauri, nan da nan gumi ya shiga keto mata. Wannan wace irin kaddara ce take faɗawa haka? Ta ce a ranta. Umma ta katse ta da cewa cikin rawar murya kamar za ta yi kuka. "Dan Allah Safina, ki taimaka mana, mu ma ba da son ranmu za mu yi miki haka ba. Ba mu da wata mafita ce sai ke a yanzu." Safina ta ɗago ta kalle sai ta ji hawaye ya cika mata ido. Cikin dauriya ta ce, "Na amince zan aure shi in dai hakan zai sada ni da mahaifata. Babu wani kuɗin da zan amsa domin kun yi min abin da na yanke tsammanin zan samu. Ba zan taɓa biyan ku ba don kun wanke ni daga ƙazamar rayuwar kun ‘yanta ni." "Alhamdulillah, Allah ya miki albarka, mun gode Safina. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya." "Abu ni ce zan gode muku ba ku ba, domin kun mun gata a lokacin da na rasa komai na. Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi. Sannu Safina, insha Allah daga yanzu ba za ki sake fuskantar ƙalubale a rayuwarki ba. Wannan ƙaddararren al'amarin zai zame miki tsani na jin daɗi da kwanciyar hankali har abada." Cewar Umma tana share hawayen farin ciki. Abu ya ce, "Sai ki shirya, zuwa da safe za mu kai ki wajen likita don ki ji ƙarin bayani. Insha Allah zuwa rana za mu je masallaci a ɗaura auren ku. Ni ne zan zama miki waliyi, sadaki 100,000 ga suke riƙe a hannunki." Ya miƙe ya zaro rafar kuɗi yan 100,000 a cikin wata jaka ya miƙa mata. Safina ta sunkuya da kai ƙasa. Duk daga yanda auren ya zo ta ji wani iri a jikinta.
Cikin jin kunya ta ce, "Ka ba Umma ta ajiye min." "To madalla, tashi ki je ki kwanta, banda tunani, kin ji? Allah ya miki albarka." Ta amsa da amin sannan ta fice. Umma ta raka ta ta rufe ɗakin kafin ta dawo tana sauke ajiyar zuciya. Ta ɗaga hannu sama tana hamdala ga Allah. Abba shi ma taya ta yi, ya ce, "Lalle lamarin Allah ya fi gaban kwatance. Allah shi ne buwayi gagara misali. Alhamdulillah, Allah mun gode maka." Haka suka yi kwanan farin ciki, ita kuma Safna ta kwana cikin tunani irin-irin rayuwar da za ta riska nan gaba. Ita dai tana ganin hakan Allah ya kadarta wa rayuwarta cikin faɗi tashi na ƙalubale iri-iri. A haka har bacci ɓarawo ya sace ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.